Wannan ya tambaya akan maganan karanta, sabanin malamai akan karanta bismillah kafin Fatiha da sura a sallah, wanne ya fi kamata bawa yayi? Ni ina karanta bismillah kafin karanta sura Fatiha. In fahimta ta ce, ina ganin ita tafi. Saboda an tambayi ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Malikiya, ina ganin al'imamul Maziri, akan wannan matsalan. Sai yake cewa to ai mutane biyu ne suka yi saɓani. Ɗaya ya ce in ba a yi ba, shi ba Maliki ne. Wata rana an zo masallaci, sai mutanen Shafi'iyya suka zo zai masu limanci. Da ya masu limanci kuma sallah jahariya ne, sai ya bismillah. Bayan sun fita sai almajiran shi suka zo suka tare, sai ce kun ji na yi bismillah ɗazu kawai? Su ce eh. Ya ce a ai abin mai sauƙi ne. Ya ce mutane biyu ne suka yi saɓani. Ɗaya ya ce in ba a yi ba ba sallah. Ɗaya kuma ya ce ba sai an yi ba, amma in an yi sallah ta yi. To ni kuma sai na so in haɗu a inda su biyun duka suka haɗu. Tun da dai dukansu sun yarda an yi sallah ta yi, to sai na yi tun da sallah ta yi in an yi a wajen biyun gaba ɗaya. To saboda haka wannan shi ne. Kuma ran nan na yi magana akan aya ce ko ba aya ba da sauransu. Abin da nake so na manta ban faɗa ba a lokacin, ban sani ba ko na faɗa. Cewa aya ce a Fatiha ko ba aya ba matsala daban ne. Wannan matsalan ulumul qira'at ne, kamar yadda na faɗa dalilin da yasa Imam Shafi yake yi saboda qira'an mutanen Makka, Ibn Kathir suna yi. Yin ta kuma a sallah matsala daban ne. Cewa aya ce ba aya ba matsala daban. Shin a sallah kuma za a yi tare da Fatiha? Wannan kuma matsala ce daban. Duk da ta samo asali daga wancan matsalar ne na qira'at, amma kuma ta yi tafarru zuwa ga fiqh. Saboda haka sai mu gane, dan mutum ya yi ta a sallah baya nufin yana ganin cewa aya ce a Fatiha, illa kawai kila yana ganin cewa kowane abu za a fara sai an fara da bismillahir rahmanir rahim. Idan babu ganganci, babu komai, ba za a ce dole sai mai kamfani ya biya diya ba. Babu kwata-kwata. Baka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wal bi'ru jubarun ba? Ko idan mutum yana tafiya akan hanya, in dai ba zuwa aka haƙa rijiyan a tsakiyar titi ba, ya je kawai yana tafiya cikin dare bai lura ba ya faɗa rijiyan wani, ya rasu rijiyan da wani ya haƙa, ba za a ce sai mai rijiyan ya biya diya ba, ko? Amma kuma idan ya zama a cikin yarjejeniya da babin kyautatawa da sauransu, wannan kuma babin mu'amala ce ta al'umma, abu mai kyau ne. Na? To, in so samu in ce kar ya bayar, amma shari'a bata hana ba. In na ce kar ya bayar, na yi maganan wancan Yahya ibn Yahya Laifi ne. Shari'a bata hana ba. Abinda shari'a ta ce, duk wanda bai wajaba a kanka ka ciyar da shi ba, za ka iya bashi zakka. Amma idan aka bar mutane su ba 'ya'yansu zakka, to zakkan ko ƙofar gida ba zai fito ba. Ko ƙofar gida zakkan ba zai fito ba. Shi yasa gara a shiru wajen amsa wannan tambayar. Duk mutumin da bai wajaba ka ciyar da shi ba, to za ka iya bashi zakka. Ciyar da shi bai zama wajibi a kanka ba. Amma dai da Allah kar ka tsayar, kar ka ba 'ya'yanka don Allah, ka ɗan tsallaka don Allah. Ka ɗan tsallaka. Ai, akramakallah, wallahi da a ce tun daga farkon Ramadana har Ramadana ta ƙare, ƙoƙarinka kai tadabburin ma'anonin Alam Tara Kaifa zuwa Nasi, wallahi ya fi maka kan kai sauke kullum ba tadabburi. So ai tadabburi ba ƙaramin abu ba ne. Ai abin da Allah ya umarne shi kenan, afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfalu, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi, liyadabbaru ayatihi. Ai abin da ake nema kenan, manufan Alqur'ani shine wannan tadabbur din da aikatawa. Ba na ba da kisan al-Imam al-Ghazali ba, na misali shi da mai karanta Alqur'ani ba tadabburi. Yace kawai misali ne, mutum ne da mai gidan shi, walillahi al-mathalul a'la, sai ya rubuta masa, ka je kasuwa ka siyo tumatir da tattasai da attarugu ka kai ma iyali, ka ce su ɗauko nama a fridge su yi mun pepper soup, in na dawo su aje mun a yi zoɓo. Sai ka ɗauki takardar kana ta karanta, ka je kasuwa ka siyo tattasai da attarugu da albasa ka kai wa iyali, kana ta karantawa.
Har lokacin shan ruwa yayi. Ko yau dai azumin da ɗan bugu ne, na ga misalin nawa shi ma ya tafi. To ka gani, sai kana ta karanta, ka je kasuwa ka siyo tattasai da tumatir da attarugu da albasa ka kai wa iyali, ka je kasuwa ka siyo tumatir da tattasai da attarugu da albasa ka kai wa iyali. To yanzu wannan anya ka yi abin da saƙon ke nufi? Da Alƙur'ani saƙonni ne, Alƙur'ani saƙonni ne. Ba za ka tabbaka Alƙur'ani ba sai ka aikata saƙonnin Alƙur'ani. Shi yasa su magabata a wajensu, sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, su a wajensu ba san wai karatu daban da aiki ba, ba san shi ba, ba su san shi ba. Shi yasa ina yawan gaya wa mutane hadisin yushikul umamu an tatada'a alaikum da aka karanta wa sahabbai, la ilaha illallah. Aka ce sai suka hadde zuwa ƙarshen hadisin, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tunza'ul haibatu min qulubikum wa yudha'u fikumul wahan, haibatu min qulubi aduwikum wa yudha'u fikumul wahan. Sai suka ce wa mal wahanu ya rasulullah, menene kuma wahan? Za a cire haibanku daga zuciyar maƙiyanku, kuma za a sa maku ƙasƙanci da wulaƙanta da ƙasƙanta. Suna tambaya menene kuma ma'anan wahan? Larabawa ne da salika, Larabawa ne, halittarsu Larabawa ne, sun fi kowa sanin harshen Larabci, amma ba su ga yadda musulunci zai haɗu da wahan ba. Ya za su haɗu? Ai ba gami. Saboda haka da aka ce masu wai za a sa masu wahan, sai suka kasa fahimta ta yaya musulmi kuma da wahan. Saboda su a aikace suke ɗaukan addinin musulunci, a aikace suke ɗaukan Alƙur'ani. Ba su yadda sun haddace sura sai sun aikata ta. Idan suka haddace suka aikata, to sun haddace ke. Amma ba su aikata ba, su a wajensu har yanzu ba su iya ba. Su ba san mutum ya iya abu bai aikata ba, ba su san wannan ba. Su Allah ya taimake mu.